Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau insha Allah mun zo muku da wata sabuwar hanya wadda za ku cire ma KineMaster a watermark ba tare da wata matsala ba. So kasancewa yanzu harkokin editing sun yawa, kama daga masu a Instagram, masu YouTube, masu Facebook, masu TikTok, masu a duka dai gashi nan a harkokin editing sun yawa. Dole kowane bidiyo yana buƙatar editing, yana buƙatar yadda za ka yi ka gyara bidiyon ka, ka ɗora shi a kan manhajar da kake yi. So a yanzu mun zo muku da wata sabuwar hanya wadda za ku cire ma KineMaster. KineMaster kowa ya san cewa a application ne wanda ya yi fice, ya yi suna sosai a duniya a harkar editing. So za ku cire mai watermark, sannan kuma za ku yi aiki da shi cikin sauƙi. Sannan kuma idan kun cire mai watermark, zai zo dukkanin a KineMaster wanda ka biya kuɗi yake komi da komi wanda yake cikin KineMaster wanda ka biya kuɗi, shi ma haka zai zo da komai da yake cikin wannan KineMaster. Saɓanin irin hanyar da muka nuna muku can baya, zaka ga ba su da waɗansu abubuwa a cikin KineMaster ɗin, kasancewar an yi hacking ɗin shi ne. To wannan hanyar za ka yi downloading ɗin wannan application ta hanyar da ta dace, kuma sannan kuma za ka buɗe application ɗin, sannan za ka tarar da application ɗin da komai da komai wanda yake cikin shi, ba abin da aka rage maka. Da haka mu shiga bidiyon kai tsaye. So yan uwa, idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Manar One TV, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka, za ku ga wata jar kalma ƙasa a rubuta subscribe, sai ku daure ku taɓa ta. Ok, kuna taɓa ta, kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana, sai ku danna wannan ƙararrawa. Kuna danna ta, kai tsaye za ta ba ku zaɓi, sai ku zaɓi zaɓin sama, shine zaɓin all kenan. Ta haka ne zai sa da zarar mun ɗora sabon bidiyo a sanar da ku. Sannan idan bidiyon ya burge ku, muna roƙon da Allah ku daure ku danna mai like, sannan ku yi wa abokanan ku share wasu Facebook, Instagram da sauran social media. Da haka mu shiga bidiyon kai tsaye. Ok, da farko za mu shiga KineMaster wanda muke da shi kamar yadda kuke gani. Ok, so za mu zo mu shiga KineMaster, asalin KineMaster wanda yake da watermark kamar yadda kuke gani. Za mu zo mu shiga, wannan shine application ɗin. Ok, muna shiga application ɗin, kai tsaye zai buɗe mana wannan fuskar. Bayan ya buɗe mana wannan fuskar, za ku ga dukkanin abubuwan da suke cikin KineMaster. Ok, za ku ga sunan komai da komai, gashi nan duka waɗannan abubuwan. So idan kun kula, wannan gidajen za ku ga guda biyar ne zuwa shida. Kamar yadda kuke gani, idan kun zo nan ga editing nan wanda muka saba yi ga baki ɗaya. Kamar yadda kuke gani, idan kuka yi ƙasa duka ga bayanai na akan application ɗin. Ok, so idan kuka shiga, misali bari mu shiga editing ɗin da muka taɓa yi. Ok, muna shiga editing ɗin, za ku ga ya dawo muna a fuskar editing kamar yadda kuke gani. Ok, so muna zuwa, kamar yadda kuke gani nan za ku ga watermark, gashi nan ga ɗan alamun wajen delete nan, sannan kuma ga alamun sunan application ɗin nan kamar yadda kuke gani. Ok, so ya za mu yi mu cire shi, sannan kuma mu koma amfani da application ɗin kamar yadda yake na da na ɗauka? Misali yanzu mu ce muna so mu cire watermark ɗin nan kamar haka, sai mu taɓa. Muna taɓa, kai tsaye za su ce muna sai mun biya kuɗi ₦1,400 a wata ɗaya za mu yi aiki da shi. Idan kuma muna so mu yi aiki da shi a tsawon shekara ɗaya, sai mun biya ₦8,300. To a yanzu za mu nuna muku hanyar da za ku cire wannan watermark ba tare da kun biya ko sisi ba. Da haka mu je kai tsaye mu nuna muku domin ganin yadda za ku yi. Ok, so muna zuwa kai tsaye mu fara goge wannan application na KineMaster wanda muke da shi da farko kamar yadda kuke gani. Ok, so za mu zo mu ga ina application ɗin. Ok, kamar yadda kuke gani ga application ɗin. Muna zuwa kai tsaye sai mu taɓa shi. Bayan mun taɓa shi, sai mu taɓa a deleting, sai mu yi deleting ɗin application ɗin gabaki ɗaya daga cikin wayar mu. Ok, so za mu jira ya goge. To bayan ya goge, kamar yadda kuke gani gashi nan ya nuna ya goge a application ɗin. Ok, kai tsaye abin da za mu yi, sai mu zo mu shiga Opera Chrome kamar haka. Muna shiga Opera Chrome, za mu jira ta buɗe mana wannan fuskar. Bayan ta buɗe mana wannan fuskar kamar yadda kuke gani, sai mu zo nan gurin da aka rubuta searching, sai mu taɓa shi. Ok, muna taɓa shi kamar yadda kuke gani, kai tsaye sai mu zo abin da za mu rubuta anan, sai mu zo mu rubuta downloading. Yawa, ga nan downloading KineMaster kamar yadda kuke gani, gashi nan ma ya bayyana downloading KineMaster mod. Ok, da haka kai tsaye abin da za mu yi, sai mu taɓa searching. Ok, muna taɓa searching, kai tsaye zai wuce da mu. Bayan ya wuce da mu, zai buɗe mana wannan fuskar. Bayan ya buɗe mana wannan fuskar, za mu duba, za mu zo ƙasa kamar yadda kuke gani. Bayan mun zo ƙasa, za mu zo nan gurin da aka rubuta KineMaster Modern APK 2021 downloading no watermark. So sai mu taɓa shi. Ok, so muna taɓa shi, kai tsaye za mu ɗan jira ya wuce da mu. Za mu ɗan jira ya wuce da Bayan ya wuce da mu, kai tsaye zai nuna mana wannan fuskar. Bayan ya nuna mana wannan fuskar, sai mu zo ƙasa, mu zo ƙasa, mu zo ƙasa baki ɗaya. Nan duka bayanan da aka rubuta ne akan wannan application. Okay, so sai mu zo ƙasa, mu zo ƙasa ga baki ɗaya kamar yadda kuke gani. Bayan mun zo, za ku ga application ɗin nan ga nan 996.4 MB kamar yadda kuke gani, size ɗin shi, sai version ɗin shi gashi nan, duka komai da komai dai ga bayanan application ɗin nan kamar yadda kuke gani. Nan ma sun ce installing 100 million plus. So kamar yadda kuke gani, sun ce sama da mutum miliyan 100 suka yi amfani da wannan application. So kamar yadda kuke gani, sai ku yi ƙasa, ku yi ƙasa, sai kun zo nan gurin da aka rubuta downloading. Kai tsaye abin da za ku yi, sai ku taɓa gurin da aka rubuta downloading. Okay, so kuna taɓa gurin da aka rubuta downloading, zai wuce da ku. Bayan ya wuce da ku, zai nuna muku wannan fuskar. Bayan ya nuna muku wannan fuskar, sai ku taɓa wannan alama ta okay. So kuna taɓa wannan alama ta okay, kai tsaye za ku ga yana yin downloading kamar yadda kuke gani. Da za mu jawo sama, za ku ga gashi nan yana wucewa da mu. So kasancewar yanayin network ɗin, amma da yanzu insha Allah zai zo ya gama a downloading. Da haka kai tsaye za mu je mu yanke, mu yi editing, mu yanke bakin inda muka abin nan. Yana gama downloading za mu dawo muku da shi kai tsaye. Da haka bari mu je mu jira shi ya gama downloading. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu ya riga ya gama downloading. Da za mu jawo nan sama, za ku ga a gashi nan sun rubuta mana downloading complete kamar yadda kuke gani, 96.36 MB. Ok, da haka tsaye sai mu taba wannan gurin. Ok, so muna taba shi, kai tsaye zai ci muna mu yi installing shi a wayar mu. Kai tsaye sai mu zo mu taba installing. Ok, bayan mun taba installing, za mu dan jira ya wuce da mu ya gama muna installing. Bayan ya gama muna installing, za mu je mu buɗe shi ku gani yanda za mu yi amfani da shi. Babu watermark, babu alamun sunan a KineMaster a cikin wannan application. So kamar yadda kuke gani, gashi na ya riga ya gama installing. Da haka yana yin scanning ne. Bayan ya gama scanning, zai nuna mana open nan ƙasa. Okay, so kamar yadda kuke gani, gashi na ya nuna mana open. Da haka sai mu taɓa open. Okay, so muna taɓa open, kai tsaye za mu jira ya buɗe muna a fuska kamar haka. Yana buɗe muna wannan fuska, za mu taɓa agree kamar yadda kuke gani. Okay, so muna taɓa agree, sai mu dan taɓa wannan alamar inda aka rubuta allowance, sai mu taɓa ta. Okay, bayan mun taɓa ta, kai tsaye zai wuce da mu. Bayan ya wuce da mu, kai tsaye zai nuna mana wannan fuskar. Bayan ya nuna mana wannan fuskar, kai tsaye sai mu ta jawo haka, mu ta jawo haka, sai mun zo inda aka rubuta start, sai mu taba shi. Okay, so muna taba inda aka rubuta start, kai tsaye zai wuce da mu. Bayan ya wuce da mu, kai tsaye kun ga yana yin searching, ya kawo mana fuskar yadda kuka san waccan fuskar ta farko. So amma wannan fuskar za ku ga gashi nan kamar yadda kuke gani. Da za ku zo nan gefe, za ku ga an rubuta premium user. Da haka sai mu zo mu taba kamar yadda muka taba da, sai mu taba wannan ya alamar editing da muka fara da. Ok, muna taba, kai tsaye sai mu taba wannan ya alamar inda ya nuna muna don't not show again. Ok, sai mu taba ok kamar yadda kuke gani. So bayan mun taba ok, za mu dan jira ya wuce da mu. Bayan ya wuce da mu, kai tsaye za ku ga babu wannan watermark din. Ok, so gashi nan ya riga ya wuce da mu. Don haka sai mu dan jira ya bayyana. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan ta bayyana a kamar yadda kuke gani gashi nan. So kun gani babu wannan watermark kamar yadda kuke gani. Da za ku duba nan gurin, babu watermark, gashi nan kun gani babu watermark, duka babu watermark kamar yadda kuke gani. So wannan hanyar za ka bi ka yi amfani da wannan application cikin sauƙi, sannan kuma za ka yi amfani da wannan application a ta hanyar da ta dace, kuma za ka yi amfani da asalin application din, ba wai a wani kalan application ba. Da haka mun gode da kasancewa da wannan channel ta Manar One TV. Idan kun ji daɗin shirye-shiryen da muke kawo muku, da Allah ku daure ku danna mana like, sannan ku yi wa abokanan ku share domin kowa ya gani ya karu. Yawa, mun gode.